Me yasa matasa kuke da tsoro? Eh? Kuna da takardun zaɓe, babu wani shugaba komin sojan shi komin ɗan sandan shi da zai durƙushe jama'a sai jama'a sun yarda. Don mun yi shiru ne, ana jira an naɗa hannu, Allah ba zai zo da mana daga sama bai canza mu.
Taron da aka gudanar domin ƙara wa juna sani na wuni guda, mai taken tasirin murya da alƙalami a aikin jarida, ya samu halartar 'yan jaridu daga jihohin Gombe, Bauchi da kuma Kano, musamman masu shirin siyasa. A wajen taron an mayar da hankali ne ta yadda 'yan jaridu za su gudanar da ayyukansu, tare da bayyana hanyoyin da za su bi ba tare da ɗaukar ɓangare a yayin gudanar da ayyukansu ba. Manyan baƙi da suka halarta da manyan 'yan jaridu sun yi jawabai da dama waɗanda suka ba da shawarwari ga 'yan jaridun, musamman ta yadda za su gudanar da ayyukansu na watsa labaru. Alhaji Halilu Ahmad Getso, gogaggen ɗan jarida ne a Najeriya, ya bayar da shawarwari ga 'yan jaridun.
Mu kiyaye kwaɗayi, mu kuma kiyaye zarmewa akan abin duniya, akan son abin duniya. Yawancin mu duk waɗannan abubuwan da suke cutar da su a wuraren aiki. Mutum ya je yana yaro, ya yi shekara 5, 7, 10 yana aiki, ya ta riƙa wani hura hanci yana menene shi kaza kaza kaza, shi kaza ne, shi menene. Ka gan shi bai isa yin mota ba ya ce sai ya yi mota, bai isa yin wani abun ba ka ga ce sai ya yi. Abin duniya ba haka ake bin shi, a hankali ake bin shi. Allah yana sanar da mu, ba mantawa yayi da mu ba. In ka ga wani da wani abu, Allah ne ya bashi. In ka haƙura zai baka. In ka bi ta wata hanya ka samu abun kuma, to ka sani Allah ya ce da ka haƙura baka bi ta hanyar da bata dace ba, ka bi ta hanyar da ta dace, da ka samu abin da ya fi wancan ɗin can da kake hange.
An gabatar da maƙaloli da dama a wajen taron, tare da jawo hankalin 'yan jaridu wajen ci gaba da zaƙulo gaskiya domin fayyacewa al'umma abubuwan da ke faruwa ta fuskar rubuce-rubuce ko yaɗa rahotanni. Farfesa Yusuf Usman shine babban baƙo a wajen taron.
To, 'yan jarida, kamar yadda na ce, 'yan jarida suna da muhimmanci a kowace ƙasa, ko demokrasi ne ko ba demokrasi ba ne, wato su ne idon al'umma. In ba su faɗin gaskiya, in ba su ɗaga murya, in ba su gaya ma shugabanni abin da al'umma suke ciki, haka za a shiga cikin duhu. Saboda haka 'yan jarida, abin da na ce 'yan jarida, balle yanzu wanda muna da shugabanni azzalumai duka, daga local government har jihohi har ta tarayya, duk azzalumai ne, ba abin da suke sai zalunta al'umma, al'ummar da suka zaɓe su. Kuma al'umma suna nan sun kawo mana yunwa, sun kawo mana talauci, sun kawo mana rashin tsaro, sun kawo mana ko biris, sun mana biris, ba su damu ba. Amma al'umma sun fi su ƙarfi. Ƙarfin al'umma shine wannan takardar su ta zaɓe. Su tsige duk azzaluman na in lokaci ya zo, kar su jira kowa. Kuma babu wani malami, kar su ji wani malami da zai zo ya ce masu wani Muslim Muslim. Addinin Musuluncin nan duk muna cikin shi. Kuma Allah ya haramta ma kanshi zalunci, balle ma ɗan adam. Saboda haka babu wani malami da zai zo ya ce mana mu zaɓi azzalumai ko ya ci gaba da mara ma azzalumai baya.
Aliyu Shamaki shine wanda ya shirya taron.
Lokaci ne da ya zo da ya kamata mu kira 'yan uwanmu 'yan jaridu mu ƙara wa kanmu juna sani. Wannan taro makasudinsa shine kawai mu ƙara wa junanmu 'yan jaridu na jihohi da ƙasa gaba ɗaya ilimin yadda za mu gudanar da aikin. Ya zamto kada ɗan jarida ya zama ɗan bambaɗanci ko tumasanci ko kwaɗayi, ya bar doron aikin ya shiga wani abu. Mun tara wannan taron ne ba don mu soki lamirin wata jam'iyya ko wani ɗan takara ko gwamnati ba. A'a, mun tara wannan taron ne mu ƙara wa kanmu juna sanin inda makamar aikin take.
Tsage gaskiya a lokacin gudanar da ayyuka na daga cikin manyan abubuwan da malamai irin su Farfesa Umar Faruk na Jami'ar Bayero ta Kano suka yi jan hankali a kai tare da yaƙi da labaran ƙarya a tsakanin al'umma. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.